Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alheri a gare ku. Zuciyar Rima kashi na 29. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa kika kai kotu, Rima? Momi ta furta bakinta na rawa tare da jin faduwar gaba a lokaci ɗaya. Ta amshe takardar saboda Ummi bata ƙaraso wurin ba. Salatin da Momi ta rafka ya sa Ummi isowa ta amshi takardar tana kallo cike da fargaba. A take kanta ya sara ta rantsa idanu. Ta sake buɗewa akan takardar. Ɓacin rai na daban na samun muhalli a zuciyarta. Rima, yanzu halaccin da zaki nuna abin ku kenan? Wanda ya soki sama da 'ya'yan cikinsa? Hakika kin cika butulu, amma ba komai, kin yi wa kanki. Sai ki zauna muna juya mazauni tare kafin wanda ya zuga ke daku a wajena, tunda abin kunya kuke son janyowa. Amma ki sani, Sidir ba zai wuce watan nan ba in dai kuɗi na aiki. Zai auri mata biyu cikakkun budurwai wanda suka fi ki komai. Shashancin banza kawai, kamar akan ki aka suma fyaɗe tsawon shekaru ya kasa wucewa a ranki, aikin banza. Ta ja mugun tsaki gami da watsawa Rima harara, ta koma kicin a fusace. Baki ya buɗe Rima ta raka bayan Momi da kallo, tana nazarin kalamanta tsaf. Wato ta san ɗanta ya min fyaɗe? Tun yaushe ta sani? Ko da mana sa hannunta aka rushe min farin ciki na. Shi min nan ya yi biye musu da zafi da suka tsana farin cikinsa. Tas! Shi ne sautin da ya ziyarci kunninta tare da tabbacin zafinsa a fuskanta, wanda ya katse mata tunanin da ta afka. Ihu ta ƙwalla, amma kafin ta rufe baki, Ummi ta sake ɗauke ta da wani marin, wanda ya sa ta kife a kofin gilas ya fashe yanke ta a gira. Take jini ya wanke mata fuska. Ta miƙe tana haɗa hannaye tana cewa, "Na tuba Ummi na, kada fushin zuciya ya kai ki ga aikata abin da bai kamata ba. Na roƙe ki, ki jira Sista Nafisa ta zo ta yi miki bayani, don Allah kada ki sake yi min rauni akan wanda nake ciki. Saboda zuciyata ba za ta iya ɗaukan fushin ki ba. Don Allah ki gafarce ni kuma ki tuna alƙawarin da kika yi min na fahimta ta akan komai na zo miki da shi. Don girman Allah Ummi na, ki duba maraici na. Ba ni da kowa wanda ya fi ki kaf duniya." Tana maganar cikin matsanancin kuka ne wanda dole mai saurari zuciyarta ta rusuna. Sai dai ga Ummi ba haka bane. Don ba abin da take hangowa sai butulcin Rima. Sam ta kasa nazari akan kalaman da ke kan takardar. Balle ta yi fashin baki akan kalaman Momi, wanda su kaɗai ya isa Rima ta fita daga zargi. Cikin mugun fushi, Ummi ke nuna ta da yatsa tana cewa, "Tashi ki fice min a gidan nan tunda ba ubanki ya gina ba. Ba na son ganin fuskarki balle jin aman muryarki. Saboda na tsane ki, dama cikinki ya zube ban haife ki ba. Don Allah Ummi na, kada ki ƙarasa illata min ruhi don dab take da fashewa. Ya jima bai fashe ba, mara tunani kawai. Wallahi kin bani mamaki. Shin ni ma na ce akan ki aka soma yin fyaɗe? Da kika kasa mance komai a duk tsawon shekarun nan? Shin ba ki duba halaccin Sadiq a gare ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karimatu, ni kika tozarta irin haka? Ke kashe auren da bai cika sati ɗaya ba? Wayyo rayuwa, ina zaki da mu? Shin wani shegen alƙali ne haka da bai nazari kafin zartar da hukunci? Ummi, I'm sorry, na kasa mancewa ne, da Allah ki fahimta." Wani kwaf ta ɗauko cikin fushi ta jefa mata. Ya sauka a goshinta, take ya kumbura. Ta ja baya tana sakin wani kuka mai sauti, tare da kare fuskanta saboda ta lura shi Ummi ke son lalata mata. "Ki fice na ce, na yafe wa duniya ke, ki je duk inda kika ga dama, amma ban da ahalina da na ubanki. Ki tafi duniya ta koya miki karatu tunda shi kika zaɓa, fitil kawai." "Ni ɗin Ummi na?" "Yes, ke butulci Karimatu. Domin tun kina gudan jini ya ke ɗawainiya da ke. Kuma na gode wa Allah da ya sa baya nan, tabbas da kin sanya masa hawan jini mara magani, domin ya ɗauki auren nan tamkar rayuwarsa, saboda jinna da nasa ne ke yawo a cikinsa gaba da baya. Da haka bana son ki, ke ba jinna ba ce Karimatu, don ban koyar da ke wannan halin ba sam. Na ce ki tafi inda ba zan sake jin motsin ki ba har ƙasa ya rufe idanuwana." "Wayyo Ummi, kada ki yi min haka. Momi, ki saka baki mana, ki ji ba Ummi na korata inda na rayu tun fitowa ta duniya. Shin ina zan je da ya fi min nan?" Ta ambata tana kallon Momi da ke tsaye a bakin kicin, tana hura hanci. Bisa alamun ba haka ta so Ummi ta yi ba. "In ce mene Rima? Ko kin manta ɗana kika kai kotu ya sake ki akan abin da ya jima da wucewa? Ai bana da wannan matsayin a gare ki yanzu, tunda kika nuna ba kya son jini na. To ba ruwana akan abin da kika janyo wa kanki da kanki." Tana faɗar hakan ta wuce ɗakin ta hu. "Ummi na, na tuba, ki duba maraici na. Kada ki hana min zama tare da ke don Allah da manzansa. Wallahi ba laifina bane.
Yayi Saifullahi da Nafisa sun san komai. Da Allah ki yi min gafara, ki jira yi zuwan su su yi miki bayani yadda za ki gane. Na san yanzu ba za ki yarda da kalamai na ba, ko da na ambata miki gaskiya. Sannan yayi sana'a ma ta san wani abu. Wallahi Allah bana da laifin komai Ummi. Sadiq ne ya janyo komai ya gama lalacewa. Wallahi Rima, kin ji rantsuwar ɗan musulmi, to sai kin bar gidan nan. Bana da lokacin shirinki da kika gama tsarawa 'yan uwanki domin su baki kariya. Gida na ce ki bar shi tunda ba ubanki ba ne ko wani cikin danginsa ya gina shi. Na tsani ganinki tunda kika tsani auren jini na. Wai jinin ya haifa kika kai kotu Rima. Wayo ni Sadiya, ina zan saka kaina? Da ma ban kawo wannan lokacin ba. Sai ta fashe da kuka tana kai wa kanta duka. Da hanzari Rima ta isa ta riƙe ta tana cewa, ki rufa min asiri Ummi, kar yana min kuka, ki daina min kuka saboda guba ce a gobe na. Gani gare ki yi ta duka na har na kasa numfashi. Na amince da wannan kukan mai ɗauke da mugun dafin da ya wuce saran maciji. Aikam ta watsar da ita gefe tare da ruga kicin ta ɗauko wuƙa. Ta nufo kanta ba tare da ta sani ba. Hassan ne ya saurin tura hannunta gefe. Wanda hayaniya ya fito da su daga falon Abbi inda suke buga gem. Amma duk da haka sai da wuƙa ta same ta a damtsen hannu. Ta ƙwalla ihu, jini ya yi tsartuwa. Ummi ta ƙara yau kanta. Husaini ya tsaya a tsakiya yana kuka tare da cewa, Ummi, kashe ni kawai ba Anti Rima ba mai gaskiya. Mari ta dalla masa ya koma gefe riƙe da fuskansa. Tana wuce ta sake kai wa Rima suka. Hassan ya buge hannunta, wukar ta faɗi. Za ta ɗago, ya dage ya ƙwalla ƙara yana kiran sunan Abbi. Abin da ya sanya Mami fitowa da gudu ganin Rima kwance riƙe da hannu. Yana fitar da jini. Ta yau kanta tana cewa, mun shiga uku, kisan kai zaki yi Sadiya? Rima ta so mu je. Kamun ta taɓa ta, ta gwabce tare da miƙewa, jiri na ɗibanta. Ta nufa hanyar fita falon ta waigo tana cewa, na tafi ummina, amma ki san da son ki zan koma ga mahalicci na. Don ba zan taɓa daina ƙaunar ki ba ko a lahira ina fatan na buɗe ido na ganki tare da ni. Rima, ina za ki je? Mami ta ambata cikin rawan murya tana rufe baki ta amsa mata da, inda za ki farin ciki Momi, tunda ashe kin san komai kika kasa hukunta shi saboda ni agola ce. To babu komai, zan bi umarnin mahaifiyata. In bar muku gidanku. Na gode da aron da kuka bani. Amma da ni Karimatu ban yi miki butulcin komai ba. Haka ki isa min da wannan saƙon ga ɗanki cewa idan har na rasa sanyi idaniyata wato mahaifiyata, ba zan taɓa yafe mishi ba duniya da lahira. Kuma na tsane shi tsana mara iyaka har abada. Ba zan manta waye shi ba da abubuwan da ya yi min tun ban gama sanin kaina ba. A ƙarshe ina miki dubun godiya ga Abbi na a ce ya yafe min, wallahi ban butulce masa ba. Ki ci gaba da yin rashin kunya Rima, tunda Maryamu sa'ar ki ce. Na amince kin santa, tunda kika iya kallon idanuwan Maryamu kina faɗan magana. Na tabbata ni ma ba tsira ne ba. Daga tijararki. Ki min afuwa ummina, ban yi komai ba wallahi, ina da gaskiya ta. Kawai kin kasa fahimta ne wanda nake roƙon da ki duba lamarin. Kada ki bari na tafi. Kada ki sake kira na da ummi, domin ni ban haifi maracin magana ba, marasan sunnar ma'aikin Allah. Don haka wallahi Allah idan baki fice a gidan nan ba, sai na yi ajalinki. Kin dai ga alamun zan iya ko? Sadiya, kina cikin hankalinki kuwa? Rima ce za ki kashe don kawai ta kashe aurenta? To tun wuri ki janye wannan kalamin, domin Abu su zai hukunta ki a kansa. Sannan na fahimci damuwar Rima. Don Allah ke ma, ki fahimci ta, mu bi lamarin a sannu kada fushin zuciya ya kai ki ga aikata da na san ta fashi. Don Allah, ki kira min likita kada na rasa numfashi na sanadin baƙin cikin da yarinyar nan ta dasa mu. Rima ta zaburo za ta taimaka mata, yan talale za ta faɗi. Amma ta yi hanzarin ɗaga mata hannu tana cewa, cikin goma numfashi take cewa, kika taɓa ni ban yafe miki ba duniya da lahira. Na tsana ganin ko inuwa ki ne Karimatu. Ki matsa daga kusa da ni kawai, shi nake buƙata a yanzu. Idan kuma kina son nuna min ban isa da ke ba ne, to ki ci gaba da ina faɗa kina mai damu da martani, tunda kin taka matsayin da na taka da jimawa. Shek ta tsaya tana matse damtsen hannunta da ke yi mata zugi, tamkar an zuba mata barkono. Ga jinin bai daina fita ba, na kiran ne ya tsaya. Inna lillahi. Wai Sadiya menene ya kashin ɓacin rai hauka ne? Mami ta ambata hankali tashi tana kallon yanayin da Rima ta shiga na mugun kaɗuwa. Maryama, idan kika bari Karimatu ta taɓa ni zan yi mata baki. Abin da nake ta tausan zuciyata kada in furta mata shi. Shi yasa nace ta ɓace min a magane.
Domin ganin ta na sanya min ɓacin rai matsananci. Ki fice a gidan nan Karimatu, tun ban ɗaga miki nono ba, tunda na lura shi kike so na yi miki ki ƙarasa lalacewa. Girgiza kai Rima ke tana jin zafi a ƙirjinta. Kanta yi nauyi. Haka harshen ta ya ɗaure, sai ta soma tafiya da baya da baya. Tana kallon cikin idanun Ummi da ita ma ta kasa ɗauke nata. Har ta ƙwayar ƙofar fita falon, sannan ta ɗaga hannayenta biyu. Ta yi mata baibai, sai ta juya ta fice da gudu tana jin ihun su twins suna kiran sunanta. Bata juyo ba. Wanda har da muryar Momi take ji tana kiran kada ta je ko ina, nan ne gatanta. Lamarin da ya sake tunzura ta, ta faɗa mota. Ta ja a guje. Mai gadi ya buɗe gate da sauri ta fice. Ba ta ko ganin gabanta, gajiya da ke ɗibanta sanadin jinin da ta zubar. Da yanzu har na giran ya dawo da zuba. Fuskanta duk ya ɓaci da jini zuwa hijabinta. Barki ta taka da sauri tana goge fuska. Ganin bata buge shi ba. Salim ta kusa bugewa wanda ya fito gidansu. Kallo ɗaya mata ya buɗe ƙofar. Ta matsa ya zauna a direba seat tare da ɗaga gilas ɗin. Ya kalle ta, ta lamshe ido saboda ganin yana rabuwa mata bibbiyu. Me ke faruwa Rima? Kai ni hospital, amma ban da wanda muke zuwa. Ka kai ni wani daban don Allah. Ta furta tana numfarfashi. Ok, amma bara ɗaure ciwon saboda zubar jinin. Ɗan kwalinta ya zame ya ɗaure ciwon. Sai ya ɗaura mata ƙyallen da ke hannunsa a goshi. Zuwa lokacin har jikinta ya sake. Ya soma kiran sunanta, ta kalle shi kaɗan. Ta mai da idanun ta kulle tana cewa, "I hearing you, Malam Sulaim." Saboda malamin su ne lokacin da suke makarantar Islamiyya. Motsa kai yayi tare da jan motar yana nazarin asibitin da zai kai ta. A ƙarshe yanke shawarar zuwa mafi kusa, asibitin da babban yayin suke aiki. Wani private ne mai kyau. Sanda suka isa, ɗaukanta aka yi a keke saboda ta kasa tsayuwa akan ƙafafuwanta. An ba ta taimakon gaggawa sosai, inda aka wanke ciwon tare da yi mata allurai. Aka ɗora mata dare ta samu bacci. Salim ya gyara zama a gabanta yana tunanin abin da ya janyo hakan. Sadiq bai da hali, ƙila shi ne ya buge ta ya nemi kashe ta. Tabbas babban ƙalubale ne auren ɗan maye. Ya ambata yana cike da tausayin halin da take ciki. Cikin kuka Hassan ke cewa mai gadi ya kira masa Abi ko Abdulbasit. Yan biyu ba sa ƙasar nan ai. To ka kira mana yayi Sagir. Hussein ya ambata yana kuka shi ma. Ban da nambar shi, sai dai in kira muku Alhaji Saifullahi. Eh, kira mana shi, ka so ya zo, momi ta Ummi ta mutu. Ta kuma kashe Anti Rima da wuƙa. Zara idanuwa yana cewa, kai, basa shirman ku na yara. Hajiya Rima yanzu ta fita a mota, za ku ci ita ce aka kashe? Dan shi ne iya yake yi. To ka kira mana shi mu yi magana da shi. Wallahi Ummi ta faɗi ba ta motsi. Ga mami tana ta zuba mata ruwa. To na ji, bari in jarraba ko zai shiga. Gefe suka koma suka tsare su da idanu suna share hawayen da ya tsaya musu. Duk yadda Saifullahi ya so ya kwanta ya huta kafin ya koma wurin Sagir. Rigimar Nafisa ya hana shi. Dole tashi ya fice, ta biyo shi tana gunjin kuka tare da roƙonta ya bar ta je gida, amma bai kula ta ba. Ya shige mota ya fice ransa a jagule. Haka ya isa asibitin ba nutsuwa. Ya samu Sagir zaune baya ya yi jajir kamar ya ƙone. Sai hawaye yake yi, ya zauna yana bashi baki tare da bashi tabbacin zai samu lafiya tunda an kawo shi inda za a kula da shi. Ina Rima? Ban sani ba don ban neme ta ba har zuwa yanzu. Kira min ita na roƙe ta gafara, domin wallahi na amince na cutar da ita matuƙa. Na yi nadama lokacin da bai da amfani. Dama a ce ina da lafiya, da na jajirce na faranta mata bakin raina. Ka bar zancen nan zuwa sadda za ka samu lafiyar raunin nan. Don ba zan bari kowa ya zo inda kake ba har sai nan da kwanaki 2. Na ga ciwon sun sama baƙi, ka so mu saka kaya inda ba mai ganin abin da ya faru. Na gode da kulawa, amma ɗan uwa da Allah ka bar Nafisa ta je wurin Rima ta kula da ita, saboda na san wace ce Ummi wurin fushi. Za ta iya yi mata komai cikin ɓacin rai, a ƙarshe ita ce za ta cutu sama da Rima. Ba za ta je ko ina ba sai zuwa gobe. Na san lokacin ta samu nutsuwa akan zafin da ta ɗauka. Ta tsane ni ko? Shiru ya yi masa sakamakon kiran mai gadi da ya shigo wayarsa. Ya dubi Sagir yana cewa, Baba mai gadi ke kira na, shin ko lafiya? Ɗauka ka ji mana broda. No, bari in kira su dai. Kada muna magana katin sai ƙare. Haka ne kuma. Kiran sai yana ɗauka ya jiyo muryar Hassan na cewa, mu ne muka ce a kira mana kai yaya. Da Allah ka zo ka gani Ummi ta faɗi ba ta motsi. Ta kuma yanka Anti Rima ta kore ta, ta tafi tana kuka.
Jini na zuba mata, ba mu sani ba ko ita ma ta mutu. Ka nutsu twins, ka daina kuka, ga nan zuwa gidan. Sannan ku koma ciki. Wai me yasa baka kira da wayar su momi ba? Mun manta ne yaya. Hussein ya ambata da ƙarfi domin ji yake kamar ya shiga cikin wayar ya kamo Saifullahi. Ok, na fahimta Hussein, ga nan zuwa. Ya kashe waya yana kallon Sadiq da ya sauko yana saka kaya. Ina za ka? Inda za ka je? Ka yau mene? In sanar da Ummi ni ne wanda na datse wa ita farin ciki. Na yi wasa da martabarta. Haka ni ne wanda son zuciya da su saka marainiya cuta da har yanzu ba a ganin maganinsa ba. To ba inda za ka je sai ka warke. Ba zan taɓa warkewa ba Baroda har sai na furta wannan gaske da bakina. Kana na roƙi su momi yafiya na abin kunya da na janyo musu. Domin ina ji a jikina ba da jima ba Mardiya za ta bayyana da labarin cikin nan. Saboda na ƙi tura musu kuɗin da suka nema, kuma ba zan tura ba. Na shirya amsa hukunci ko menene. Na amince ni na janyo wa kaina. Juya kai Saifullahi tare da ficewa. Sadiq ya rufa masa baya yana cije baki. Ofis ɗin likita suka shiga, ya kora masa bayani, ba musu ya bashi sallama. Tare da rubuta masa magunguna suka fito. Saifullahi ya buɗe masa ƙofa ya shiga ya zauna, ya ja suka fice. A hanya kafin su isa ya kira Nafisa ta ɗauka. Bai jira ƙorafinta bai ce, ki same ni a gidan Abbi. Ni ma ina hanyar gidan. Ki raina umarni na ko? A'a fa Habibi. Hussein ce ya kira wani da wayan momi yana kuka. Wai Ummi ta mutu ta kuma yanka Sista Rima. Shine na kasa haƙuri na taho in ji gaskiya. Oke, mu ma muna kan hanya. To sai mun haɗu. Ya sauke wayar tare da ƙara wuta. Yana isowa bakin gate, taxi na sauke Nafisa tamkar haɗin baki. Sai kuma motar mami sanata ta tsaya. Sana ya zaune gefenta fuska a kumbure, wanda ita ma su twins ne suka kira ta lokacin tana gidan mami, wacce ita kuma rijista Hajiya Binta ta gama bata labarin komai. Domin bayan Rima ta wuce ta koma wurin Mufti, shi da ke bata bayani da ta gano wace ce Rima. Tana da alaƙa da aminiyar ta Sanata Zainab, wanda uzuri ya hana ta halartar dinner ɗinsu da ta gayyace ta. Daga yadda ta tsaya ya tabbatar su Saifullahi ba lafiya, domin ko kashe motar ba ta yi ba balle ta shiga da ita ciki. Ta fito tana cewa, garin ya haka ta faru barista, shin ina Rima? Mami, yanzu muka isa ba mu san abin da ke faruwa ba. Ƙarya kake Saifullahi, domin Hajiya Binta ta tabbatar min a gaban ka aka yi sakin. Da haka ka wuce ka nemo min inda Rima take. Domin Maryama ta sanar min Sadiya ta kori Rima. Ta fice ba cikin hayyacinta ba. Wallahi wani abu ya samu ƴata, kotu za ta raba ni da kai da wancan munafikin. Ta nuna Sadiq da yatsa. Tana sauke masa mugun kallo da ya razana nutsuwarsa baki ɗaya. Daga haka ta shige gidan a fusace tana kwala kiran Ummi da Momi. Sana'a ce ta shigo mata da motar suka tsaya a harabar gidan cirko-cirko. A rasa mai furta kalma. Sai zuwa can Nafisa ta wuce tana cewa, ko me ya faru yayi Sadiq ne Sila, mu ba za mu yafi maka ba wallahi. Duk kallon bayan ta suke har ta shige falon. Sannan Sana'a ta ce, Sagir, baka kyauta ba, hakika ka ci amanar zumunci. Ita haka ta tsaya ba ta wuce. Sai wallahi ya dafa kafaɗarsa yana cewa, dole ka fuskanci haka broda. Sai ka jure, Allah ya kawo mafita. Amin, amma ina Rima ta tafi? Ina zan sani? Mu tafi neman ta kawai, ba sai mun shiga ba. Kana ganin hakan yafi? Eh. Oke mu je, amma sai na ga Ummi don haka jira ni a mota. Oke mu je tare kawai. Suka jera zuwa ciki, sai dai suna shiga suka ci karo da mami riƙe da Ummi. Ba yadda take, dai sai janyo numfashi da ƙyar take tana ambatan sunan Allah. Sadiq ya matso zai kama ta, mami ta ɗaga masa hannu tana cewa, kana taɓa ta sai na illata maka fuska da mari. Matsa ka bani wuri munafikin banza da wofi. Wallahi inda na san da wannan labarin ba wanda ya isa ya ɗaura maka aure da ita, mutumin banza da wofi mai fuska biyu. Maryamu ba ta haifi irin arziki ba, ba na hanya ko suna maka maka marin ne. Sun koyar da kai yana jin tamkar ya ɓalla ihu. A zuciya ta dinga doka Saifullahi tsawa tana cewa, idan ka ga dama ka zo ka kai su asibiti mafi kusa. Biyo bayan ta yana jin addu'a dan shi ma a tsorace yake da ita. Asibitin Salim yake Rima ya nufa, da ya kai Rima ya nufa saboda shi ne a kusa. Sana'a na rungume da Ummi tana tofa mata addu'a yayin da mami ke waya da Abbi tana ba shi labarin halin da Ummi ke ciki, amma bata sanar da shi dalilin ciwon ba. Gani ya tashi hankalinsa sai ta soma kwantar masa da hankali. Ya tabbatar mata da rintsi gobe zai isa gida. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.
Sai ku dakace mu da zuwan shiri na gaba domin jin wannan tsayataccen labari ci gaban shi. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum. Masu sauraro.